Assalamu alaikum warahmatullah. Yau kuka ne daga Nijeriya da muke waje direct zuwa babanmu, shugaban ƙasarmu, General Tchiani. Mun jima muna kukan banmu da protection, banmu da kula. Bayan haka, wasu masu gani suna da ƙarfi a ƙasashen waje, ko kuma wasu ma'aikatan ambassade kinmu wanda ya kamata a ce su suke protection Nigerian, ko kuma wasu wanda suke kusantan su suke haɗa baki suke cin zarafin ɗan Niger. Banda cewa kenan ɗan Niger ba shi da protection, kuma ya zamanto cewa wai ana haɗa baki da ɗan Niger da a cuci ɗan Niger. Ku yi partage wannan bidiyon, ban tambayar mutane a yi partage, amma don mahimmancin wannan bidiyon ku yi partage. Kira ne ga shugaban ƙasarmu General Tchiani, shi kaɗai ne zai iya hidda mu daga wannan matsalar da muke ciki. Ƙasa idan ba ta kula da mutanenta, musamman ma mutane da suke ƙasashen waje, to ƙasa ce wanda gaskiya ya kamata a diba lamarinta. Kwanakin baya aka yi abubuwa a Saudiya, a Turkiya, a Egypt, kuma yau Libya mun gani wani mugun abu da ya faru. Kariyan ɗan ƙasa a waje ita ce take ba ƙasa ƙima. Don a mutunta ka, a mutunta ƙasanka, dole sai hukuma tana ba 'yan ƙasa kariya. Nan ba mu ce ba wai a riƙa ba 'yan ƙasa kariya idan su yi mujirmanci, a'a. Duk inda ƙasa kake, kowace ƙasa tana da ƙa'idanta. In mutum na ƙasanka, yanzu muna maganar ɗan Nijar, kenan in ɗan Nijar ya yi wani mujirmanci a ƙasar waje, in dole ne sai an je an hukunta shi, sai hukuma ta shiga, ba hukuma kawai ta ce ba a'a, a je a yi abin da aka ga dama da shi, uwa bata yada ɗanta. To yanzu ba ma zancen mujirmanci ba ake. Zancen hin ƙarhi na 'yan Nijar masu gani suna da hali ko kuma masu gani suna da muƙami suke cin zarafin 'yan uwansu 'yan Nijar a ƙasashen waje. Abu ne da mu saba ganin shi ba, kuma abu ne da mun jima muna kiran hukumarmu ta ɗauki mataki, amma dai har yanzu shiru, kuma abun ya fara ɓacewa. Mun gani a Egypt da ambassador ta sa aka kama wani ɗan gwagwarmaya, shi ma aka ƙulla mashi shari, aka aika shi Niger, kuma daga baya muka ga da cewa justice kin Egypt da kanta ta ce wani abun karya ne. Yau a Libya ba ma wai ma'aikatan ambassade ba kadai. Abin da ya faru shine wani ɗan Niger wanda yana da alaƙa da mutane cikin ambassade, wanda kuma yana ga shi wai ya isa a cikin Libya, sai ya je ya kai ƙaran mutane kusan 12 wai dan suna zagin shi a bisa réseaux sociaux. Ba nan shi bane magana. Ashe faɗan da ake da ƙanan shi ne ma ake yi, ƙanan shi kuma ba mineur ba, ƙane da har aure ma har da ɗiya, amma da ke ƙanan bashi da takardu, shi yayan sai ya yi aiki, shi ne yake da takardu, ya kai ƙaran ɗan Niger ya ci zarafin shi. Har ya sa aka kama shi a cikin gidan kaso a Libi. Yadda mun san Libi take rikice, halin mutum ba a san ma menene zai faru ba a cikin gidan kaso. Ƙarin mugun abun, sai muka lura da cewa ashe shi wannan mutumin da aka kama, kafin a kama shi da wasu 'yan kwanaki, sai da ya tayi ambassade yana neman su kama mushi, amma ambassade ba su gaya mushi gaskiyan cewa abin da yake faruwa ba, sai suka ƙyale shi. Ba nan ta tsaya ba. Shi wannan ɗan Nijar kin da ya kai ƙaran wannan bawan Allah, sai aka haɗa shi da ma'aikaci daga ambassade da aka tai commissariat. Amma shi wancan mutumin da ya zo a nema mushi mahita a cikin ambassade, sai suka ƙyale shi, har suka mushi karya, ba su gaya mushi da cewa wancan mutumin ya zo ba. Ba su tuntuɓi kuma mutanen da ya kawo kukansu ba, har muka waye gari muka gani an kama shi. Wannan mutumin da ya je ya kai ƙaran ɗan Niger a commissariat ya ɗauki siffan cewa shi ma'aikacin ambassade ne. Wannan nan ce danger da take. Ma'aikatanmu na ambassade gaba ɗaya na ƙasashen waje suna buƙatan control daga ministère na Affaires étrangères, daga hukuma ta mu ta Niger kenan, daga central. Duk wanda ka bashi privilege, ka bashi tsaro, ka bashi kariya diplomatic, dole ka kula da shi don kai ya yi aiki da wannan ƙarfin ya ci zarafin wani. Nan ba mu kiran kowa sai babanmu, shugaban ƙasarmu, General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasarmu na Niger. Ku ne kaɗai yau za ku diba halin 'yan Niger da suke waje. 'Yan Niger da suke waje ba su da protection ko kaɗan. Muna fatan a Niger idan za a iya yin kaman Mali. Mali, banda ambassador Abdoulaye Diop da suke da minista na Affaires étrangères da coopération kinsu, suna da ministère zalla daban mai kula da Malien à l'étranger. Aikinta ne Ministère de Maliens à l'étranger et de l'intégration.
Akwai wannan ministère kin kawai aikin shi aiki ne yake da abun da ya shafi 'yan Mali da suke waje. Muke fatan General Tchiani za ku diba wannan halin 'yan Niger à l'extérieur, miliyayyika ne ake magana. Da fatan cewa babanmu General Tchiani za ku diba halin da yake faruwa a Libya. Libya base ne, akwai plus d'un million Nigerian a wurin, yawancinsu matasa ne. Wannan wata bomb ce atomic mai kwancewa a cikin wurin nan. Idan autorités mu kenan, muna magana ambassade, idan ba su ɗaukan mataki suka kawo adalci tsakanin 'yan Nijar a Libya, to muna risken wani mugun abu ya taso, tunda akwai étape kin da za a kai wanda matasan nan za su ga da cewa ambassade kin su batta kula da su, tana sawa ana cin zarafin su, za su je su ma su haɗa baki da wasu Larabawa a tashi a yi wata babbar tarzoma. Tarzoma kuma wanda ta haɗa miliyan 1 ko kuma fiye da miliyan 1 na mutane, ba tarzoma ba ce wanda za ta ƙare cikin sauƙi. Président de la République General Tchiani, muna kai muku kuka na cewa ku diba halin 'yan Niger da suke waje, a sama solution. Sannan kuma surtout ma dai kam a yau c'est très urgent da ku diba halin abun da yake faruwa a Libya. Ambassade daga bakin 'yan Libya suka ce complice ce na cin zarafin da ake yi ma 'yan Niger. Akwai 'yan Niger da yawa wanda kawai mazamnan wurin ne, an ɗauke su an sa su aiki a wurin, basu da wata sifa. Wasunsu suka ce har siyasa da ta sa lokacin da aka yi musu passeport de service. Abu ne wanda ya kamata ku diba in dai da gaske ne matsalan da take faruwa a Libya kahin ta ɓace. Da ita da matsaltsalu da yawa, yau in magana za mu yi matsalolin Niger à l'extérieur sai mu kai har gobe muna magantawa. To da fatan General Tchiani, yanzu ku ne muke kuka, ɗiya ne sun kawo ma babansu kuka. Da fatan za ku saurara, ku ɗauki mataki abin da yake faruwa a Libya, abin da yake faruwa ga Nigerian a cikin duka ƙasashe da muke waje. Babu kula da Nigerian à l'extérieur, babu ma jayo hankalin Nigerian dan ya zo ya investir. Mutane da yawa suna so su zo su yi investir a Niger, amma babu hanyoyi, babu protection kuma ga Nigerian à l'extérieur. Da fatan zan mu gani decision cikin ɗan ƙaramin lokaci daga babanmu shugaban ƙasarmu, wanda mun amince da cewa ya zo ne don ya gyara ƙasa. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.